Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri mai suna kwaɗon sirri mai hana ango yawo. Wato wannan kwaɗon sirri mai hana ango yawo, idan kina da tabbacin mai gidanki yana neman mata, an riga an yi aikin, ga aikin nan, an yi duk addu'o'in da za a mishi, haɗi ne na malamai. Original ne mai kyau, saboda kun san akwai ɓata gari da daɗewa an yi irin waɗannan sirrikan, amma da ɓata gari suka shiga cikin harkar suka lalata su, sai aka daina yi. To wannan tsakani da Allah haɗi ne mai kyau. Kin ga haka da na datse shi, mai gida yana fita daga gida sai ki datse shi. To in Allah ya so ya yarda, ko ayu ne ya haife shi, gindin shi ba za ta tashi ga wata matar banza ba sai matar sunna. Idan ya dawo gida kuma sai ki buɗe. Amma da ba'ada idan matarsa ce ko kin rufe zai yi aiki. Idan matarsa ce zai yi aiki, amma matuƙar matar banza ce to bai isa ba, sai dai ya ji shi ya koma lahai, ta ture shi ta ce tashi ɗan uwa, kamar ƙawata Ubaida, ɗan jakar uba ba ka iya komai, ka zama ɗan uwa, ka zama ‘yar uwa ta mace. Amma idan ya zo wurin ki ke matarsa zai ji shi garam, zai yi ainihin abin da ya kamata. Sannan ga wani sirri. Shi wato wannan sirri sunan shi ki faɗa in cika. Ki faɗa in cika wani magani ne na matsi. Kamar ruwa yake tsururu ana ɗan ɗibar wa mace shi. Tsakani da Allah wannan haɗi ne sabo, yau ɗin nan ya zo hannuna daga malamin nan, shu'umin malamin da ya saba haɗa muku irin ƙwaci kanka, yaƙin mata, mujallabar khairi da sauransu, da su irin su ango ya shiga hannu. Wato wannan matsin tsakani da Allah bai zo gare ku ba sai da malamin da ya haɗa shi ya gwada. Kuma tsakani da Allah yana yi, yana yi, yana yi. Haɗi ne na ƙwarai, haɗi ne mai kyau, haɗi ne mai garanti. Ɓangaren mallaka, shiga zuciyar namiji, karɓar 'yanci, maganin muguwar kishiya, miji mai rowa, mai neman mata. Ɓangaren ko da namiji yana tare da wata mace ke ce a ransa, shi shimfiɗa ne. Don kamar yadda nake ce muku magani yana canza mace daɗi a jita yadda kika san farfesun kaza, an jima a jita kamar na kayan ciki, jibi a jita kamar naman kai. Yana canza miki taste, haɗi ne mai kyau. Dole ma namiji ya kasance da ke don kin fi kowa daɗi a duniyar nan. Sannan ga wani sirri. Sunan wannan sirri hanyar nasara. Shi hanyar nasara turare ne. Wasu abubuwa ne ake haɗawa bisa ilimi da kuma hikima. Wato in aka haɗa su sai a samu turaren shine sirri, ba waɗannan abubuwan ba. Idan aka samu aka haɗa sai a zuba turaren. Shi ƙanshinsa ake so abokin mu'amalarka ko abokin soyayya ko abokin auratayya ko abokin kasuwanci ko wanda ake so a karɓa wani abu hannun shi ko farin jini ko kwarjini ko shiga ran jama'a ko kuma kariya daga sharri ko kuma duk inda ka shiga kwarjini a soka. Wannan hanyar nasara yana da kyau, shi ma an gwada, dukansu sabbin sirrika ne. To ga kuma hayaƙin nan mai suna Mujallabul Khairi. Shi Mujallabul Khairi na daɗe ina tallata muku shi. Hayaƙi ne wanda yana ƙara wa mace garɗi da daɗi da taste. In namiji ya sadu da ke bayan kin hayaƙa wannan hayaƙin a gabanki, to da yardar Allah, da yardar Allah ko za a ce ya rasa komai duniya ya same ki ke kaɗai, to zai ji a ransa cewa ya gama samun rabon duniya idan ya same ki. Tsakani da Allah wannan hayaƙin ko makawa babu, aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Na saba tallata muku shi, inda ya kai ya ci sunan shi Mujallabul Khairi ɗin, alheri dole kenan. Sannan inda ya kai shu'umi, shi wannan haɗin har turara shi ake yi a jiki domin farin jini da kariya da karya sihiri. Har 'yan yara ko jinjiri kika haifa kika turara mishi shi, da yadda Allah ya gama buwaya a duniyan nan, sai dai wani iko na Allah. To uwa uba ki turara shi a gaban ki namiji ya kusance ki, ai kowaye ubansa to kin gama da shi in Allah ya yarda. Sirri horewa ce ta Allah, ku gwada. Sannan muna da maganin nono, na ɗuwawu, na infection, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure, na ƙarfin maza, na sanyi, na basir da sauransu. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Babangida S Naira, likitan mata.